الحمد لله الكائل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا من كلة وموجود لا من علة وغني لا من حاجة. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله وسلامه عليه. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To ‘yan uwa, dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda ya hada mu a wannan shafi ta Al'ilmu Zinatul Fata daidai wannan lokacin. Muna jaddada ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya mara iyaka. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya mana dace, ya nuna mana daidai, ya ba mu ikon bi, ya kuma nuna mana kurakuranmu, ya ba mu ikon gyara. Matattu mu Allah ya fi musu, Allah ya rahamce su, marasa lafiya mu Allah ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sare mana lafiyar mu, idan ta mutuwan ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Bayan sallama ga 'yan uwa irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafin shiga cikin karatu zan faɗi abu ɗaya ko biyu. Na farko, karatun mun sa ne da jiya ne za mu yi, ƙarfe 9 jiya da za mu yi tukuna. Network ba kyau. Barka Malam Muhammad Siraj ɗan uwa masoyi. Network ba kyau, na yi tun kafin lokacin karatu, network ɗin ya yi slow sosai, yana baya tafiya yadda ya kamata. Wanda tabbas in na fara karatu, shiga ma cikin karatun yake, in shiga Facebook ma an fara bidiyo ma yake. To duba da haka na bar karatun na tura shi zuwa yau. A yanzu kuma da yau ɗin kuma da daddare ne za mu yi, ƙarfe 9 na dare ne za mu yi yadda muka sanar. Amma kasancewar rashin wuta a nan Maiduguri, ba mu da wuta, sannan kuma bisa ga wannan zanga-zangan, gidan man da za mu saya mai mu kunna janareton ma babu. Da yawa daga cikin littattafan da za mu nuna wa 'yan uwa yana kan kwamfuta ne, za mu nuna musu a screen a TV. To hakan kuma sai da wuta. Sai muka ga to da babu dai, bari mu dan taba mu gani. Duk da takardun da za mu nuna wa 'yan uwa ya kai maganganun da zan kawo a bisa dalili ya kai magana 100, ya kai maganganu guda 100 wanda zan kawo shi a matsayin dalili, ya ma fi 100. So in Allah ya yarda dai, duk yadda za a yi a cikin kashi uku za mu samu kashi ɗaya da wani abu daban. In Allah ya yarda, kashi ɗaya da wani abu ɗin, kasancewan babu wuta ba za mu samu ba. Idan na bari dare ya yi karatun har yanzu zai zama babu sha sana ce to bari ko da yamma ɗin in dan taba wani abu daban. To Allah ya mana muwafaka. Yanzu ma ai network ɗin slow slow ne haka yake nunawa. Na ga yana namu slow connection. Ƴan uwa, amin amin Malam Muhammad Siraj. Ƴan uwa, addinin musulunci babu ruwan shi da wani zai kaunace ka, wani ba zai kaunace ka ba. Wannan ba ruwan shi addinin musulunci. Idan a musuluncin ma ka ce zaka sai akan sunna, to ka cire kowa a lissafinka. Kowa din baya amfani a lahira. Kowa din baya amfani a lahira. Abunda ka san shine aka samu a sunna, shine a rubuce, shine tafiyar magabatan ƙwarai. Sanarwa al'umma amana ce, ka gaya musu wannan amanar, ka saukar da nauyin a kanka. Idan ka tsaya gaban Allah subhanahu wataala gobe kiyama, kana da abun da zaka ba da Allah ya saurare ka.
Wallahi matuƙar baka faɗa ma al'umma gaskiya ba a cikin addini, baka nuna musu inda magabata suka biyo ba, ka biyo su ta hanya daban, wallahi tallahi a lahira za ka yi husuma da su a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. To duba da haka, akwai malaman da suka kai ziyara zuwa Ghana. To cikin maganganunsu akwai abun da ba addini ba suka ce addini ne. Akwai abun da ba sunna ba suka ce sunna ne. Mu duk lokacin da ka ce abu kaza sunna ne, wallahi ko hankali na karkata a wani guri, sanda ka ce abu kaza addini ne, sunna ne, to sai na waiwayo zuwa gare ka. Sai na waiwayo zuwa gare ka. To da haka suka yi bayanin su suka tafi, wannan kowa da fahimtansa ya tafi. Amma sanda ka ce abun fa addini ne, sanda ka ce fa abun sunna ce ta annabi, tab dijam, wallahi tallahi sai ka kawo dalili. Haka sahabbai suke. Sai da Umar bin Khattab, akwai wanda ya zo ya ce mishi abu kaza nan sunna ne, annabi ne ya faɗa. Abubakar bai, Umar kai bai taba jin wannan sunna ba sai da ya ci kumi mutumin. Ya ce wallahi sai ka nuna mun waye shaida akan wannan annabi ya faɗa. Duba da haka, tunda kuka ce abun da kuka faɗa nan sunna ce ta annabi, addini ne, Allah ya yarda da ita. Ni ko na kalla saɓani abun da kuka faɗa ita ce sunna. Sabani abun da kuka faɗa shine addini. Nake gani idan ma na shiru Allah ba zai bar ni ba akan haka. Nace dole sai na yi karatu akan haka, an ba haka ba ne zaka bibiye ni da yawa baka gani ba na yawa ahlus sunna raddi, wallahi zai wuya. Ba na yawa ahlus sunna raddi da wuri, amma abun ta kama, dama an ta kama din ana yi. To duba da haka na fahimci dole sai na yi raddi akan wannan maganar. Tabbas ba haka addini ya koyar ba, tabbas ba haka ne a gaban a wajen magabata ba. Amma dai bari mu ji su tukuna jama'a, ku ji tambayar sannan ku ji amsar. Tambayan da za a yi din ku ji, sannan amsan da su malaman za su ba wa mai tambayan, don Allah ku ji. Dama idan baka fahimci tambaya ba, ba za ka yi ba da amsa mai kyau ba. Aka ce fahmu su'al nisfu sawa, nisful jawab. Fahimci tambaya ma da kanta shine rabin amsan da zaka bayar. Amma duk da akwai wani abu da yake sosa muku rai a zuci, sai kuka kasa fahimtar tambaya da mai tambayan da kuma inda tambayan ta fito. Duk sanda malamai za su ba da fatawa, to suna ganin a ina fatawan ta fito, me ya dace da inda ta fito. Wani sai kuma za su sake fatawar a kowace ƙofa ta dace a addini, ko ina ta shiga ta shiga. Sannan tambayar sai ka fahimce ta daga farkonta har ƙarshen ta, me tambayar take nufi, ina za ta ne tambayar tukuna ka ansa, ka ba da daidai tambayar da aka yi maka, ka sauka ga ka sauka da nauyi akan ka. Shi yasa magabata suna gudun tambaya, suna gudun tambaya, gudun kar su ji su ya fada da su cikin wani abu daban, suna gudun tambaya. To bari mu ji tambayan da mai tambayan zai yi da kuma amsan da malaman za su bayar. Kan kun ga bidiyon zan kunna muku ku ji yadda za a yi tambayan da yadda kuma za su ba da amsan. Bari ku ji.
Akwai tarihi ewa, especially mu Kumashi. Kumashi na da babban tarihi. Waɗanda suka kafa garin nan da ilimi yawancinsu har yau in ka ga wani malami ma ya yi wuya ba ya yi karatu mai yiwa annu yan darika ba ne. To wa'in ganga abu shi zo alka malumman mu na ahlus sunna wal jama'a, muna da malumman mu yan dariƙar tijjaniya, muna da malumman yan kadiriya ma na nan wasu kan.
Kun ga kafin mai nisa bai gama tambayan ba. Kun ga yadda yake shimfiɗan tambayar? Muna da malaman mu ahlus sunna wal jama'a, muna da malaman mu yan tarikan tijjaniya, muna da malaman mu yan kadiriya. Kaga yana shimfiɗan tambayan ne. Suna da malaman su na tijjaniya da kadiriya na izala, dukkan su malaman su suna da shi. Yawwa, to me ya faru?
To amma ana tafiya aurataka ya shiga tsakaninmu, zumunci ya shiga tsakaninmu, da aka gan an yi mutuwa.
Kaga auratayya ya shiga tsakaninsu, tsakanin ahlus sunna da yan tarika. Zumunci ya shiga tsakanin ahlus sunna da yan tarika a Ghana. Idan ma aka yi mutuwa, To aka yi mutuwa meye? Bari ku ji.
Sai ka ga dukkan malumman nan sun haɗu sun te wurin. Amma akwai lokaci sai ka ga mutane dan kalilan kaɗan sun ga malumma yan Ahlus Sunna wal Jama'a da yan Tijjaniya na tafiya ko suna da dan wani alaka, shi ana tunguman su wai me yasa suke alaka da su. Amma sai muka duba a Najeriya, ina ganin Malam Balalau da Malam Kabiru Gombe da su baban gadiyan Malam Tahiru Bauchi, ina gan wani maslaha ya zo masu da su ke tafiya. Mu gan Malam Fantami yana zuwa wurin baban Tahiru Bauchi ma har ya gaisa da shi. To amma muka san Ghana nan wani lokaci ko mutuwa aka yi, in an ga manyan malumman a wurin.
Kun ji ba? Ko mutuwa aka yi, ku ɗauki wannan gaban tukuna, ko mutuwa aka yi, shi a wajen shi yanzu idan an yi mutuwa ma tafi din dan ƙaramin abu ne ma. To sai ya ce ko mutuwa aka yi in an ga manyan malamai. Ku riƙe wannan kalmar, kalmar manyan malamai ya fi ka sake ta umumi haka. Zan mayar baya kaɗan, za ku ji zai ce in an ga manyan malamai, wai idan aka yi mutuwa a Ghana, to ba gani babu mata tsakanin mutuwan izala da mutuwan ɗan tarika. Dukkan malaman za su haɗu a guri guda akan jana'izan ɗan tarika da akan jana'izan izala. Sai ya ce manyan malamai idan suka halarci jana'izan ɗan tarika sai ya zama faɗa. Wannan gaba ku riƙe ta, bari zan mayar baya kaɗan.
Da su baban gadiyan Malam Tahiru Bauchi, ina gan wani maslaha ya zo masu da su ke tafiya. Mu gan Malam Fantami yana zuwa wurin baban Tahiru Bauchi ma har ya gaisa da shi. To amma muka san Ghana nan wani lokaci ko mutuwa aka yi, in an ga manyan malumman a wurin, wallahi shi zama fada. To malam, wani nasiha ne da aka ba?
Kaji ba? In an ga manyan malamai a gurin sai ya zama faɗa. Sannan shi kuma abin da yake hada tsakanin faɗan da malaman suke yi akan a hada alaka da ƙauna tsakanin su da 'yan bid'a, yana kwatantawa da abin da yake faruwa a Nigeria. Wai shi ga a Nigeria wai Isa Ali Pantami, Malam Isa Ali Pantami da su Malam abuna Abubakar, abuna Malam Kabir, Muhammad Kabir Haruna Gombe da su Malam Balalau, wai suna zuwa wajen malaman bid'a suna ga wai. To kaga wannan ganin da suka yi wa malaman nan a Nigeria shine dalilin halacci wajen hada ƙauna da mu'amala har abokantaka, har ma hada har zuwa wajen jana'iza tsakanin sunna da ɗan bid'a. Kaga ganin da suka yi wa malaman nan shine dalilin su daga 'yan Ghana. To kowane malami, ban cire maka ɗaya ko biyu, kana kwatanta su malam waye malam waye, dukkan malami kar ka cire ɗaya biyu, kowane malami idan ka gan shi yana hada alaka da 'yan bid'a, abokanan ƙauna, abokanai ne kawai na soyayya, da zaran suka hadu yanda ka san masoya ne suka hadu, billahi allazi la ilaha ghairu, ban ware maka ɗaya fa, ban ware maka ɗaya ba, duk malantansa bai kai magabata ba, duk malantansa bai kai magabata ba. To ka sa su tamfi, ka sa su tamfi akan malamin da yake hada alaka da ɗan bid'a, sa su tamfi, karkara ba ɗaya biyu, ba ya da alwala wal bara'u da ɗan bid'a. Wallahi ba shi da alwala wal bara'u da ɗan bid'a. Zan kawo maganganun malamai, ba ra'ayin da nake faɗi ba, littattafai ne zan hasko insha Allah ta'ala. Duk malamin da ka gan shi yana alaka da yan bid'a, ba ya da alwala wal bara'u da yan bid'a, kuma bai kwaikwayi magabata ba, kuma ba shi da magabaci ko ɗaya, ba shi da magabaci ko ɗaya. Sannan kuma shi yake cewa wai idan an ga manyan malamai a gurin sai abun ya koma faɗa. To wani nasiya wai zai yi wa irin waɗannan mutanen? To yanzu wai shine wannan malamin zai yi nasiya ga irin mutanen. Bari ku ji shi kaɗan.
Da su baban gadiyan Malam Tahiru Bauchi, ina gan wani maslaha ya zo masu da su ke tafiya. Mu gan Malam Fantami yana zuwa wurin baban Tahiru Bauchi ma har ya gaisa da shi. To amma muka san Ghana nan wani lokaci ko mutuwa aka yi, in an ga manyan malumman a wurin, wallahi shi zama fada. To malam, wani nasiha ne da ka ba ɗaliban ilimi na irin wannan zamantakewa, minti kaɗan?
Wato abun ba wani yawa ne da shi ba.
Na'am.
Rashin fahimtar addini.
Na'am.
Ka ga ba? Farko ma shi malamin, farko ma inda ya je zancen, ya ce ba wani yawa ne da shi ba, rashin fahimta, rashin fahimtan addini ne. Kaga inda malamin Inda malamin ya ajiye masu wannan alaka, wanda yake faɗa da dan uwansa idan ya ga yana hada ulda da alaka mai ƙarfi tsakaninsa da ɗan bid'a, suke faɗa in sun gaisa akan jana'izan ɗan bid'a, in sun ga manyan malamai akan jana'izan ɗan bid'a suke magana. Shi malamin yake cewa waɗannan da suke da wannan halin ba su gane addini ba ne, ba su fahimci addini ba. Yanzu shi malamin ya fahimci addini, su masu wannan ra'ayin ba su fahimci addini ba. Na ɗaya, ku riƙe min wannan ɗin. Kun ga tambaya ya fita a wajen mai amsa ya ce ba fahimci addini ba ko? Hakan ba fahimta addini ba ne. Wannan gaba yana da ƙarfi jama'a, ku riƙe min. Wannan gaba yana da ƙarfi. Rashin fahimtar addini ne ya ce. To wannan magana cewa rashin fahimtar addini ne, zan yi magana a kansa sosai kuwa. Rashin fahimtar addini ne. Sannan kuma bari ku ji.
Kai ne? Sai ta ce ashhadu an la ilaha illallah. Hadisi ya ja mata?
A'a.
Aya ne?
A'a.
Me ya kai ta musulunci?
Aikin da ya mata.
Aiki. So ni ina ganin ahlus sunna mu canza wannan tunanin. Alakar ka da Krista, alakar ka da ɗan Tijjaniya, alakar ka da ɗan Ƙadiriya, ka taimake shi financially, ya taimake ka financially. A mishi mutuwa ka je, ka ba shi abinci ya ci, ka ba Kirista abinci ya ci. Wannan addinin mu ya yarda da shi, sunna ne wannan.
Ga gaban. Wannan shine gabar. Kaga alakan ka da dan Kadiriya, alakar ka da dan Tijjaniya, alakan ka da Krista. Kaga ya hada alaka uku? Ya hada alaka uku? Alakan ka da dan Kadiriya, dan bid'a kenan. Alakan ka da dan Tijjaniya, shi ma dan bid'a kenan. Sai ya ce alakan ka da Krista, kafiri kenan. Sai ya ce ka taimake shi. Kun gane wannan? Ka taimake shi ya taimake ka. Financially, ka taimake shi ya taimake ka. Kun ji haka yake ba? Ka taimake shi ya taimake ka, ka bashi abinci ya baka. A yi mishi mutuwa ka tafi. A yi wa Kirista mutuwa ka tafi, a yi wa Kadiriya mutuwa ka tafi, a yi wa Tijjaniya mutuwa ka tafi. Wannan addinin mu ya yarda, sunna ce hakan. Wannan gaba malam guda ukun nan, wallahi sai kai wa duniya bayani. Malam guda ukun nan sai kai wa duniya bayani. Na farko cewa kai rashin fahimta ne. Alwala wal barawa masakaninka da dan bid'a wanda komai kare hada ku, komai kare hada ku, rashin fahimta ne. Rashin fahimta ne. Kar a yi mai mutuwa a ganka akan jana'izarsa, musamman a matsayinka na babban malami, hakan rashin fahimta addini ne kace. Na ɗaya kenan. Na biyu kuma, ka ciyar da ɗan bid'a, ka taimaki ɗan bid'a, ka taimaki Kirista. Hakan ka ciyar da shi ya ciyar da kai, ka taimake shi ya taimake ka, a yi mai mutuwa ka tafi, kace hakan addini ya yarda kuma sunna ce. Wannan maganan guda uku wallahi sai ka sunnantar, ko ka siya gaban Allah baka da hujja malam. Wallahi ko ka siya gaban hujja a gaban Allah baka ba wa Allah hujja ba. Haka addini ya yarda, hakan sunna ne. To za mu duba, bari mu duba dalilai. Gaske ne rashin fahimta ne hakan? Da gaske ne wanda yake da wannan ra'ayin baya da fahimtar addini? Da gaske ne addini ya yarda da wannan? Da gaske ne hakan sunna ce? Sanda kake kawo ayoyi dalilai guda biyu akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ka ce annabi ya kai kayansa jingina, ya je kayansa jingina, ya karɓi abinci a wajen Bayahude, matsayin hujja ka na ɗaya. Na biyu kace annabi ya yi makoci da Bayahude, ya yi makoci da Bayahude, kace kuma wannan hujjan ka ne na biyu, kuma yana shiga gidansu. Hujjan ka na biyu wajen halatta alaka irin wannan din da dan bid'a. Abinda na fahimci baka fahimta ba, na ɗaya da kace sunna ce, sai na ga kana kawo magana Yahudawa. Yahudawa ma hakkin makotaka kake kawo. Hakkin makotaka daban, tambaya da aka yi maka daban. Hakkin cinikayya a kasuwa tsakanin musulmi da kafiri ko musulmi da dan bid'a, wannan daban, abin da aka tambaye ka akai daban. Malam, ka dinga ware tambayar tukunna ka ba ansa a wurinsa.
Sannan da kace sunna ce, kamata ya tunda kace sunna ce ka kawo inda Annabi sallallahu alaihi ya sai akan gawan dan bid'a, ko sahabbai suna sayawa akan gawan dan bid'a, su masu zo, su masu zo, da ka kawo gurin, ko tabi'ai da ka kawo gurin inda suke hada alaka da abokantaka. Kai da kanka da kake magana kace kana da abokinka dan Dahiru Bauchi, kana da abokinka dan Dahiru Bauchi, kana zuwa gidansu yana zuwa gidanku, ka tafi gidansu ma har an shimfida farin kyalle a bayanka. Da aka shimfida farin kyalle ka juya ka ga farin kyalle, wayance da kai bismillah ka zauna wazifa sai sun baka yi, sai ka wuce. A babin wasa da sauransu sai ka wuce. Mahallu shahid da zan ɗauka gurin shine dan Dahiru Bauchi abokinka ne, aboki fa, dan Dahiru Bauchi abokinka, kana zuwa yana zuwa maka, kuma kace wannan duk sunna ne. Zuwa kan jana'izan dan bid'a sunna ce. Kace wanda yake kiyamar wannan shine bai fahimci addini ba. Kace kuma addini ya yarda, kace kuma sunnan annabi ne. Ko ka nuna wa duniya wallahi, ko ka sai a gaban Allah ba ka da abin da zaka faɗi. Waɗannan da ka hallaka su kuma tabbas za ku ja in jira su a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan gabobin gaba ɗaya zan haska su. Gabobin da ka kawo kaf zan haska su, zan tabo su. Shi mai ɗaya ɗan wanka cewa ma har ya fara ma da Talbis Iblis. Ya fara da Talbis Iblis har ya kawo matsayin dalili. Talbis Iblis, ku je ku duba Talbisu, to ga Talbis Iblis. Ni kafin ma an kawo waɗansu dalilan ma a ciki zan fara kawo muku. Ina ga kyamaran sai na juya ta baya kafin ku ga Talbis Iblis. Kun gani ga sunanta Talbis Iblis. Ni takardan da kake kawo matsayin dalili. Ni ya ma aka yi ne? Ya ma aka yi ne? Ka hararo abunda zai illanta malamai a ciki ka hararo, amma ba ka hararo ba, babi guda ya yi a ciki, babi guda ya buɗe a ciki na jan kunne ga kauracewa 'yan bida, babi guda ya buɗe, amma baka iya ba ka hararo wurin, baka iya ba ka gano gurin. Bari mu gani shi a ciki me aka faɗa ne, a wani bagire aka ajiye 'yan bida'a. Shin ya halatta a yi musu jana'iza? Yi sayawa kan jana'izan 'yan bida shi ne sunna, ko rashin sayawa kan jana'izan 'yan bida shi ne sunna? Hada alaka da ɗan bida shi ne sunna, ko raba alaka da ɗan bida shi ne sunna? Zan kawo maka maganganun malaman da suka nuna a duniya kwata-kwata jana'iza kan jana'izan zuwa dan bida, har Ibn Taymiyyah da kama maganganunsa da yawa nan, har Ibn Taymiyyah da ya sauransu turum zan kama, har Imam Malik zan kawo. Ba a sayawa kan gawakin su, har Imam Malik ba a sayawa kan gawan dan bid'a, ba a saya ba yawa dan bid'a sallah. Ibn Taymiyyah ya ce gujewa dan bid'a sallah shine hijran, har Usaimin haka ya faɗa. Sallah gare su ya halatta, amma manyan malamai mafi kyau kar su sai akan gawakin su. Kar musafaha mai hada su, musafaha hada an hannu kare hada su, abokantaka kare hada su. Kai kace waya dan ma dan rasul jarima ma waya abokinka ne. To zan kama gangan cewa aboki ma kare hada ku, abinci guri guda kar ku ci, zama guri guda kar ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, alwala wal bara'un da magabata suke kai a yanzu kaf ba za su yi ba wallahi. Kuma wai su kore wannan abun a sunna, kaf ba za ku yayi ba. Kuma wai ku ce wai rashin yin sa shine sunna, yi din shine yanzu tashdidi, shine wuce iyaka, shine zafi. Bari in fara maka daga Tawus. Ina ga zan juya kyamaran saboda kowa ya kalla. In na nuna haka ba za ku ya kallo kuna karantawa ba. Ga maganan Tawus inda na sa pencil da na ganin nan fara. Ku duba Ma'amar yake magana, yace kana Tawus jalisan wa inda huwa ibnuhu. Tawus yana zaune a gurinsa akwai malaminsa, ai ɗansa yana zaune su biyu. Faja rajulun min al-mu'tazila, wani mutum daga 'yan bid'an mu'tazilawa ya zo. Fatakallama fi shay'in, sai ya fara zance akan wani abu. Fa adkhala Tawus usbu'aihi fi uznaihi, sai Tawus ya sanya yasunsa guda biyu cikin kunnuwansa don ma kar ya ji maganan wannan dan bid'ar. Wakala yace ya bunayya, ya kai ɗana, Adkhil isba'aka fi uznayka, sa kai ma yasanka cikin kunnuwanka, hatta la tasma'a min qawlihi shay'an, kai ma kar ka ji daga zancensa komai, fa inna hadha alqalbu da'if, dan zuciya yana da rauni. Kaga na ɗaya, sauraron ma maganan ɗan bid'a ana sa kunne ba a sauraro, ba wai aboki ake yi da shi ba. Duba gaba, duba na gaba, safahan gaba, safaha 18. Duba inda na sa biro, na sa pencil. Magana Hanbal, ku duba. Yana magana Isa al-Muhilli Dabbi kala kana rajulun ma'ana yaktalifu ila Ibrahim. Ana Allah sa kuna kallon mai kyau. Fa balaga Ibrahim annahu qad dakhala fil irja. Wani akwai wanda yana kai kawo da Ibrahim. Ibrahim an-Nakhai, sai aka bashi labarin cewa wannan yana da akidan murji'a, ya zama dan bid'an murji'a. Fa kala wa Ibrahim sai ya ce da shi, idza kumta min indina fala ta'ud. Dan Allah idan yanzu ka tashi a gurin mu kar ka kara zuwa nan gurin. Ka duba, idza kumta min indina fala ta'ud. In ka tashi daga nan gurin mu kar ka kara zuwa, don ya ji labarin shi dan bid'a ne. Kaga na biyu, dan bid'a korinsa ake yi. Ka zo gaba na gaba, ka zo magana na gaba, ka duba magana sa, magana Hanbal ka duba. Kun kalla, ya ce kala dakhala rajulun ala Ibn Sirin. Wani mutum ya shiga wajen Ibn Sirin. Yace wa ana shahid, ina kallo, ina nan a lokacin. Fa fataha baban min abwabil qadri, sai ya buɗe ƙofar magana akan yan bid'an kadariya. Fa takallama fihi, sai ya magana akan kadariya. Fa kala Ibn Sirin, Ibn Sirin ya ce da shi, imma an takuma wa imma an nakuma, ko ka tashi ka bar nan, ko mu mu tashi mu bar wajenka. Kaga inda suke da dan bid'a. Go na gaban gaba har yanzu. Maganan Ibn Abi Muti ya ce duba, kala rajulun min ahli al-ahwa, wani daga yan bid'a ya ce da Ayyub, li Ayyuba Sakhtiyani, ya ce ukallimuka bi kalima, zan yi magana da kai akan wata kalma. Fa kala la wala nisfu kalima, ba ma kalma ba, ko rabin kalma ba na so ka yi da ni, ko rabin kalma ba na so ka gaya min. Ina zuwa, bai kare ba yanzu. Za mu zo gaban, zan ina son kawo muku inda da tun da kun fara da wannan littafin, daga nan za mu tafi. Ba na sanin kuna karanta littafin nan kawai dai kuna gaya mutane ne wallahi. Ba ku karantawa, kuna gaya mutane ne kawai. To ku zo safaha ta 18. Kuna kallo? Kuna kallo magana Mahmud al-Gailan? Nan, nan, nan. Kun ga inda nan nasa, inda na sa hannu? Kun gani? Daga Mu'awwil ibn Ismail kala ya ce, ku duba. Mata Abdul Aziz ibn Abi Rawad. Mata Abdul Aziz ibn Abi Rawad. Kaga mata gawa ce ya rasu. Wannan gawan ya rasu. Yace wa kuntu fi janazatihi. Ina nan lokacin ya rasu, ina nan a wajen sallan jana'izan, ina nan, mai riwayan ya ce ina nan a gurin. Hatta wudi a inda babu safa. Aka zo aka aje gawan a wajen babu safa. Fasuffan nasu, aka mutane suka yi sahu za su yi ma gawan dan bid'an nan sallah. Waja a Sauri, Sufyanu Sauri babban malami ya zo. Fakala nasu, mutane suna cewa ja a Sauri, ai ga Sauri ma ya zo, ga babban malami ya zo wajen gawan wannan dan bid'a. Faja'a, da ya zo, hatta kharaka sufuf, sai da ƙetare sahun ya ke saya. Wannasu yanzuruna ilaihi, mutane suna kallon sa. Fajawazal janaza, kuna kallo. Fajawazal janaza, ya wuce gawan, ya ke saya. Walam yusalli alaihi, walam yusalli alaihi, ya kiyaye wa gawan sallah, ya zarce ya wuce. Me yasa ya kiyaye wa wannan gawan sallah? Kaga damu ta'aliliya. Sai ya ce li annahu kana yurma bil irja, don ana tuhuman shi da murji'anci, ana tuhuman shi da murji'anci, murji'a ce, ana tuhuman shi da bid'a. Ka gane wannan? To shi ma yanzu wannan da baya siya akan gawan dan bid'a bai fahimci addini ba ne? Shi ma yanzu Sufyanu Sauri mutashaddid ne, bai fahimci addini ba. Nan ai dalilan yanzu nake muku, dalili ya kai 100 zan kawo muku. Kaga nan daga Ahmad ibn Abdullah ya kulu samitu Shu'aib ibn Harb ya kulu, yana cewa, ya ce samitu Sufyan Thauri, na ji Sufyan Thauri ya kulu yana cewa Man sami'a min mubtadi'in, duk wanda ya saurari magana daga dan bid'a, ya ce lam yanfa'ahu Allahu bima sami'a, Allah kare amfane shi da abun da ya ji in addu'a yake yi, ko kuma Allah ba zai amfana da shi ba ga abun da ya ji. Wa man safahahu, kaji ka kalla wajen, wa man safahahu, duk wanda ya musafaha da dan bid'a, kun kalla nan, faqad naqada al-islam urwatan urwatan, la ilaha illallah, ya warware musulunci dauri bayan dauri. Kaga nan? To ga kuma wata gabar har yanzu, ga wata dalilin. Shi kuma Sa'id ibn Amir ya ce kala marida Sulaimanu Taimi, Sulaimanu Taimi ya yi rashin lafiya, yake fa baka ta ya ka same shi yana kuka fi mara ya rashin lafiyan nan, buka an shadida, yana kuka mai sanani. Fa kila lahu, aka ce da shi, ma yubkika, me yasa ka kuka? Atajaza'a anil min al-maut, kana jaza'a, kana mutuwa ne kake bi are kake mutuwa? Kala la, ya ce ba shi ba ne ya sa ni mutuwa, walakin ni marartu ala kadriyin, na zo na tarar da, na taba zuwa na sarar da wani kadare dan kadiriya, kadariya kai, dan kadariya, dan bid'an kadariya, fa sallamtu alaihi, na taba yi masa sallama so ɗaya. To wannan sallama da na yi masa ne, fa akhafu an yuhasibani rabbi alaihi, ina tsoron kar Allah ya mun hisabi akan sallama da na yi wa wannan dan bid'ar. Kana kallo, ina tsoro kar Allah ya mun hisabi akan sallama da na yi wa wannan dan bid'ar. Ga maganan Fudail ibn Iyad ma a gaba, shi ma aka ji yana faɗi, yana mai cewa man ahabba sahiba bid'atin, duk wanda yake son dan bid'a, kai kana har aboki madashi, man ahabba sahiba bid'a, duk wanda yake son dan bid'a, ahabatta Allahu amalahu, Allah zai rusa aikinsa. Wa akhraja nura islami min kalbi, Allah zai zare hasken zuciya zuciyarsa. Kai kana aboki da dan Dahiru Bauchi, wai aboki, wai kai abokinka ne ma. Ga maganan Sufyan Fudail ibn Iyad ya ce idza ra'aita mubtadi'an fi tariqin fakhus bi tariqin akhar. Idan ka ga dan bid'a akan hanya, canza hanya, ɗauki wata hanya daban. Ka gani, idza ra'aita mubtadi'an fi tariqin fakhus bi tariqin akhar. Idan ka ga dan bid'a, canza layin, ɗauki wani layin daban ka wuce. Wannan na gaba da baka kalla littafin nan ba, kana tura mutane zuwa ga wannan littafin, duk wani baka kalla ba, ka ce aje a duba nan. Ɗaya abokinka ya taba cewa shi wai yana magana ma akan yan bid'a ma shi haushi ma yake ji. Wai shi ya so ana magana ne akan a nuna mutane sunna kawai, bari nuna maka littafin nan kuma har yanzu. A Talbisu Iblis ka duba. Duba har yanzu ai akwai maganganu da yawa. Kaga wannan shi idan dan bid'a ma idan ya mutu sujud shukuri yake yi, ba wai zuwa gawan yake ba. Idan dan in ya ji an yi wa dan bid'a rasuwa, in ya ji man babban malami ne dan bid'a ya rasuwa, wallahi godiya yake yana sujudu shukri. Kaga alhamdulillah lazi amatahu, na gode Allah da ya kashe wannan mutumin. To karo maganan Sahal ibn Bukhari, kala kunna indal Firyabi fajala yazkuru ahlal bid'a. Muna gurin Firyabi muna zaune, yana magana akan yan bid'a, yana aibanta yan bid'a. Fa qala lahu rajulun, wani ya ce da shi, law haddastana kana ajabu ilaina, da hadisi zaka koyar da mu, da kawai haka karatu zaka koyar da mu, da yafi burge mu da magana da kake akan yan bid'an nan. Wallahi fa gadi ba sai da ya fushi. Wakala ya ce kalami fi ahli bid'i ahabbu ilayya min ibarati 60 sana. In yi magana akan yan bid'a wa al'umma, in nuna musu illar dan bid'a, ya fiye mun na yi ibada shekara 60. Ko baka kalle wajen ba, rubuce ne malam har yanzu. Kaga na yi magana ma akan yan bid'a, ce ga illa su jama'a hattara, ya ce wallahi ya fi na ibada shekara 60. Wannan duk ka makance baka kalla ba. Abubuwan da yake damfare da wannan littafin, wallahi tallahi ba sa kirguwa, ba sa kirguwa. Yanzu haka na kawo dalili kusan 10, na kawo kusan 10. To wannan kai dan kun fara da Talbisu Iblis ya sana haska duniya a ciki a rubuce ku kalla ba. Malam magabatan da ba sa yi wa dan bid'a gawan dan bid'a sallah, Ba sa saya a kan gawan dan bid'a su yi mai sallah suna wucewa. Ba ku kalla wajen ba. Ɗaya kenan na nuna muku. Zan kuma nuna wa duniya ijma'i ne na magabata, ijma'i ne. Zan kawo magana da suka ce ijma'i ne na magabata kauracewa ɗan biɗa, haɗa alaka da ɗan biɗa, rashin tsayawa akan gawan ɗan biɗa, ijma'i ne. Ina baƙin ciki wallahi talla mutum ya ɗauka abu ya nuna wa duniya ga inda aka fari abun, ga a littafi, haka kawai ka zo ka ce wai sunna ce, haka kawai ka ce sunna ce, haka kawai wai ka ce addini ya yarda. Wani addini ne? Addinin gidan waye ya yarda? Hijira ake wa dan bid'a hayyana wa mayitan. Ga sharhu sunna na Imam al-Baghawi, sharhu sunna lil Bagawi. Ina ga muku dalilan da zan kawo sai na kai 100 fa, wallahi sai ma na haya 100, sai ma na haya 100 insha Allah. Sharhu sunna lil Bagawi, wannan sharhu sunna na Imam al-Baghawi ne. Kun ga maganan Sheikh, kada akhbarana Nabi sallallahu alaihi wasallam an iftiraki hadhihi al-umma wa zuhur al-ahwa'i wal bid'i fihim wa hukmi bin najati liman ittaba'a sunnatahu wa sunnata ashabihi, fa 'ala al-mar'i al-muslim idza ra'a rajulan yata'ata shay'an min al-ahwa'i wal bid'i mu'taqidan. Idan mutum ya ga wani mutum dan biɗa ne, shi shige yake cikin biɗa, lumewa ya cike cikin biɗa, ya ɗauki biɗa tamkar aƙida ce, aw yatahawanu fi shay'in min as-sunani, ko yana ga yana kaskantar da wani abu na sunna akan ka an yuhjirahu, ya ƙaurace shi, wa ya tabarra minhu, ka barranta da shi, wa yatrukuhu hayyan wa mayyitan, ko yana raye ko baya raye ka ƙaurace masa ka bar shi. Ka kala rubuce, wa yatrukuhu hayyan wa mayyitan, ko yana raye ko ya mutu ka ƙaurace masa. Fala yusallimu alaihi, kar ya mai sallama ya zalaka kyau idan ya haɗu shi a hanya ba ka kallo. Wala yujibuhu, kar kuma ya amsa in ma da shine yayi sallama. Idza btada, idan ya sallama ya fara sallama, shi kar ya mayar, ila an yatruka bid'ata, har ya ga ya dana bid'an tukunna alaka ya hada su. Kaga sharhu suna na Bagawi, sharhu suna na Bagawi, ka gani? Kai ma kai haka, kai ma buɗe littafi ka nuna wa mutane haka abun da ka faɗa da kace sunna ce, ka nuna yadda muka yi haka, ka nuna haka. Ku saya ina zuwa, ai ni ka kawo dalilai ne wallahi na cewa ijma'i ne na malamai tun daga sahabbai har tabi'ai har atba'u tabi'ina suka ijma'in cewa in dai dan biɗa ne to wallahi tallahi kaurace masa. Annabi ne ya fara akan Ka'ab ibn Malik lokacin da ya kuskure zuwa yaki. Ƙarƙashin wannan hadisi suka hakaito irin wannan maganganun kakaf na wajibcin kauracewa dan biɗa, kuma hijranun har abada, har abada za a kauracewa dan biɗa har abada, sai in ya bar bid'an ya dawo sunna, to nan ne za a yi masa marhaban, a karɓe shi, alaka haɗa alaka da shi. Ka gane? Ga magana ijma'i a dai magana a nan sharhu sunan Imam al-Baghawi inda na fada shafi 227 nan kun kalla. Annabi fa amara bi hijranihim ila an anzala Allahu tawbatahu. Annabi ya ba da fatawan aiwa waɗannan da suka ki fita yaƙi, daga cikin su akwai Ka'ab ibn Malik, dukkan su annabi ya yi umarni ayi musu hijira, kar kowa ya musu magana. Wa arafa Rasulullahi sallallahu bara'atahum, sai da annabi ya san bara'arsu, Allah ya sauka da sama, ya sauka da aya a sama ya wanke su tukunna fa annabi da sahabbai suka fara kulawa da su. Imam Bagawi ya ce wa kad madati sahabatu wa tabi'una wa atba'uhum. Da Allah jama'a ku ga nan gurin, ku ga nan inda na aje hannu, ku ga nan, ku ga magana. Wa kad madati sahabatu wa tabi'una wa atba'uhum, kaga sahabbai da tabi'ai Da atba'u tabi'ina wa ulama'u sunna, da malaman sunna, ala haza, akan wannan. Sai ya ce mujmi'ina, ka kalla mujma'in, afwan, kaga mujma'ina sun yi ijma'i, muttafiqina sun yi ittifaki ala mu'adati ahli bid'i wa muhajiratihim, ko muhajiratihim, akan kiyayya ga 'yan bid'a, wa muhajaratihim, da kuma kaurace musu. Kaga ijma'i ne ya kaurace wa dan bid'a, ai gaba da dan bid'a ijma'i ne daga sahabbai, daga tabi'ai, daga atba'u tabi'ai, daga malaman sunna, inji Imam Bagawi. Kai ma kai haka, buɗe littafi haka, ka karanta haka, ka nuna wa duniya cewa ashe rashin fahimta ne wanda aka yi. Nuna wa duniya cewa wannan da ka faɗa shine addini da ka faɗa, nuna wa duniya. Bai kare ba, mu je zuwa har yanzu. Ga Ibn Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa, maganganunsa da yawa ne. Kai kana magana in Yahudawa ne kaza kaza, bari ka kalla magana Ibn Taymiyyah, yaya ake magana akan hijranul bid'iyyin, kauracewa dan bid'a. Wannan Majmu'ul Fatawa mujalladi na 12, za ku kalla, kun ga Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyyah, kun gani, kun ga Majmu'atul Fatawa li Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, kun kalla mujalladi na 12, kun gani na 12 a nan kenan. Amma za ka zo nan mujalladi na 24, na 24, don shi wannan yana hada biyu biyu mujalladin nan. In dai kana wannan Daru Ibn Hazm sai ya ce maka ta 22, amma ainihi ta 20, ta ba ta shan sha biyu mana sha 24 ne. Kaga biyu ne a hade ta 24. To a wannan ku ga nan, ku ga yadda na sa bayron yana magana akan kauracewa yan bid'a. Kun ga nan sai da ya kawo dalilai da yawa, ya ce fa bi hadha wa nahwihi ra'al muslimuna, musulmai suna fahimtan cewa an yahjuru man zaharat alaihi alamatu azzaigi min almuzhirina lil bid'a, a kaure cewa duk wanda alamomin karkacewa sunna ya bayyana gare shi daga yan bid'a, a kaurace masa, shine fahimtar magabata, inji Ibn Taymiyyah. Adda'ina ilaiha, musamman wanda suke kira zuwa ga kan bid'ar, a kaurace musu, shine fahimtar magabata. Wal muzhirina lil kaba'iri, waɗannan da suke bayyana wa mutane kaba'ira, a kaurace musu, shine sunna magabata. Fa amma man kana mustatiran bi ma'siyatin aw musirran li bid'atin ghairi mukaffira, amma wanda yake ɓoye sabonsa, a ɓoye yake yi, bai bayyana ba, ko kuma bid'ar tasa bai kai sa ga kafirci ba, fa inna hadha la yuhjar, shi wannan ba a kaurace masa. Amma wanda da'i ne ba zuwa ga kan bid'ar, bid'an ta fito fili, sai ce wa inna ma yuhjaru adda'i ila albid'a. Kun kalla, wa inna ma yuhjaru adda'i ila albid'a, wanda yake kira zuwa ga kan bid'a shi za a kauracewa. Me yasa? Iz alhijru naw'un min al-uqubati, don kauracewa dan bid'a wani sashe na yi masa azaba, sashe na yi masa azaba. Saboda haka duk wanda yake kira zuwa ga kan bid'a ana kaurace masa. Kun ga wannan magana Ibn Taymiyyah bai kare ba a littafin nan har yanzu, a littafin nan har yanzu. Maganganunsa suna da yawa kansu. Afwan, littafin gaba Majmu'ul Fatawa ne har yanzu, mujalladi na 9, 10, nan na biyar yake nunawa. Kun gani Majmu'ul Fatawa a nan mujalladul hamis, kun kalla mujalladi ta 5. Amma zaka kalla kaga nan ta 5 yake ajiyewa, amma ta 9 da 10 ne. To a cikin ta 9 da 10 nan nake magana a nan, bari ku kalla. Waɗannan tun da kace sunna ce, wallahi tallahi ina magana akan ta 10 ne, sai ka kawo dalili akan cewa wannan sunna ce gaskiya. To a wannan littafi shafi ta 216 za ku kalla nan inda nan na sa bayar, kun kalla. Sai da shi ya magana kan bid'a, sai ya ce wali haza yu'aqabu da'iya ila bid'a. Shi yasa yanzu za yawa duk wanda ake kira zuwa ga kan bid'a za ya masa ukuba.
Duk wanda yake kira zuwa ga biɗa ana masa ukuban da bima la yu'aqabu bihi sakit, ba a yi wa wanda ya shiru ma ukuba. A 'yan bid'an ma wanda yake kira zuwa kai da wanda baya kira zuwa kai ukuban su daban-daban ne. Yace wa yu'aqabu man azhara al-munkar bima la yu'aqabu man istakhfa bihi, man istakhfa bihi. Ana yi wa wanda ya bayyana munkari a zahiri ukuban da ba a yi wa wanda ya ɓoye laifinsa a ɓoye. Yace wallahi wa numsiku an uqubatil munafiki fi dini, za mu riƙe, za mu sai akan ukubar munafiki wa in kana fi darakil asfali minan nari, ko munafikin babban munafiki ne mai sassauci yafi akan mu yi wa wanda yake kira zuwa kan biɗa sassauci. Da Allah kun kala rubuce. Wa numsiku an uqubatil munafiki fi dini wa in kana fi darkil asfali minan nari. In dai munafiki ne ko babban munafiki ne, za mu riƙe bakinmu akan shi yafi sauƙi da mu riƙe bakinmu akan wanda yake kira kan biɗa ba a yi masa sassauci. Kun ga wannan? Ka je ka karanta hadisin sahabbai. Lam usalli alaihi, lam usalli alaihi nan wallahi baya lissafuwa, baya kirguwa. Ƴaƴan cikin su kamar yanzu Abdullahi ibn Umar ɗan cikinsa, sanda yake cewa mutane annabi ya ce idan matanku suka tambaye ku za su tafi sallah masallaci, kar ku hana su, kar ku hana su, bar su su tafi. Amma ɗansa Bilal ya ce wallahi lanam na hunna, za mu hana su, za mu hana su. Mai riwaya ya ce wallahi fa sabbahu sabban shadidan, yayi mai zagin da bai taɓa yi ba. Dan cikinsa zagi na fitan hankali yayi masa. Yace la ukallimuka abadan, a riwaya Ibnu Abdarimi ya ce daga nan ba zan maka magana ba nan gaba. Kaji Abdullahi ibn Mas'ud akan gawa ya sinci wani yana dariya, ana shirin binne gawa, shi ya sai yana dariya. Yace tadhaku ma aljanaza, a wajen gawa ana shirin binne gawa, kai ka sai kana dariyanka. Yace wallahi la ukallimuka abadan, bani ba kai, baran kara maka magana ba. Sayyidina Umar ibn Khattab idan wani ya rasu yana laluban Huzaifa ibn Yaman, don shi Huzaifa ya san munafikai. Duk gawan da Huzaifa bai yi sallah ba, to Umar baya mata sallah. Kaje har Buhari akwai, har Muslim akwai wannan maganar. Duk gawan da Huzaifa bai yi mai sallah ba, to Umar zai yi sallah ba, bare sallah ba, zai wuce, zai ce munafiki ne, baya sallah. Shi ma'auninsa Huzaifa ne, shi kuma Huzaifa baya wa munafikai sallah. Don annabi ya koya masa, ya nuna masa dukkan munafikin Madina ya sani Huzaifa. Duk munafiki lokacin annabi Huzaifa ya sani, kuma dukkan munafikai bai musu sallah. Kaga ashe faɗin Allah subhanahu wataala wala tusalli ala ahadi minhum mata abadan wala taqum ala kabri, sun fahimci dukkan su wannan saƙon, ba sa yi wa munafiki sallah. Sayyidina Umar idan ya ga Huzaifa babu akan gawa zai wuce, in akwai yana nan zai saya. Wannan shine abun da yake mashhuri a duniyar hadisi kakaf, bara'an su ga yan biɗa. To shi mutum yana cewa gara munafiki, gara munafiki da malamin dan biɗa, gara munafiki ai masa sauci akan malamin dan biɗa. Bai kare ba, mu tafi har yanzu. Ai wallahi tallahi dalilai nace muku, ai yanzu haka na samu kusan 10. Ibn Taymiyyah yana kawo dalilai na cewa zan kawo inda wai kai kana gani yanzu waya na musu har yanzu shi wannan din wanda ya gayyace ku yake nuna muku Ghana, yake muku wannan tambayar dan peace dawa ɗin nan, shi ya rubuta a shafin shi cewa Izala da tarika duk musulmai ne. Mu ko muka ce Izala tarika kala kala ce. Tarika ta asali tabbas wanda ya amshi dan tarikan asali, tarikan ya karanta shi a littafin ya santa yake binta, wallahi kafiri ne, kafiri ne. Idan baka yarda da shi kafiri wa kai fa kafiri ne fa wajen Ibn Taymiyyah. Zan kawo dalili. Ibn Taymiyyah da kansa sai da ya magana akan yan biɗan nan sufaye, yace idan baka yarda da su kafirai ne ba kai kafiri ne. Ibn Taymiyyah da kansa, Ibn Taymiyyah da kansa zan kawo dalilai, yake cewa duk wanda bai yarda da waɗannan kafirai ne ba shi kafiri ne. Kun gani?
To, don ka san illarsu ta dara ko ina. Abin da yake kawo masa dalili yake magana akan billahi azim, wannan abin da yake magana akai da yake cewa gara Yahudu da Nasara, shi wannan magana ba yana kai kana kawo dalilin cewa wai Kristoci ba, wai kana magana akan annabi mako cewa annabi ba Yahudi, gara Yahudawa da Kristoci akan malaman yan bid'a nan. Ni baran bana surutu da yawa, bari ku gani. Wannan Majmu'u Fatawa juz'i na 2, ku kalla. Kaga Majmu'u Fatawa, kaga mujalladi na farko ana zai rubuta maka, amma nan kaga kun gani 1 da 2 a hade. To a mujalladi na 2 zan yi magana. Magana suna da yawa a nan. Kun ga yadda na sa bayro, inda na sa fensir, nun duk yana magana akan abubuwan yan bida suka faɗa na mayar da mutum tamkar Allah. Kun gani? Sai da ya gama maganan nan kaf, ya zo nan yake cewa faman kala, duk wanda ya ce inna ibadata al-asnam aw inna ubada al-asnam, waɗannan da suke bautan gumaka, law tarakuhum, in sun bar bautan gumakan, la jahilu min al-haqi bi qadri ma taraku min haula'i, da sun jahilci wane ne Allah bisa gwargwadon barin da suka yi wa waɗannan gumakan. Da Allah ko ka san wannan magana waye? Wannan magana Ibn Arabi ne, kuma irin shi Shehu Tijjani ya tabbatar. Yace wannan maganar da wanda ya faɗi haka,
ربنا لا تزغ قلوبنا هديتنا.
Afwan. Kun ga ya ce wannan maganar, ku duba, ya ce fa huwa akfar min al-yahudi wan nasara, wanda ya faɗi wannan kafircinsa ya fi na ba Yahudi da ba Nasare. Ku duba nan inda yake da illa, wa man lam yukaffirhum, ku kalla, wa man lam yukaffirhum, duk wanda bai kafirtar da wanda yake irin wannan maganar ba, to shi wanda bai kafirtar da yake ganin su musulmai ne, ya ce fa huwa akfaru min al-yahudi wan nasara, shi kan mato yafi Yahudawa da Kristoci ma kafirci. Ka gani, idan kai baka yadda da masu cewa waɗanda suke bautan gumaka na bautan su daidai ne, idan suka bar ga bautan nasu ba su girmama Allah ba, to wayannan sun fi Yahuda Nasara kafirci. Ibn Taymiyyah ce in baka da wannan kafirai ne ba kai kafiri ne, kafirci ka yafi Yahuda da Nasara. Yace fa innal Yahuda wan nasara yukaffiruna ubadal asnam, don ko su Yahuda da Nasara suna kafirta masu bautan gumaka. Kun gani? To fa kaifa man yaj'alu tarika ibadati asnam jahil min al-haqqi bi qadri ma taraka minha. Wannan na gaba kenan. Ina zuwa, afwan. Ai ina ga yau nan. To, kun gani? Magana Ibn Taymiyyah ko? Wannan magana Ibn Arabi ya faɗa, Ibn Sab'in ya faɗa, Ahmad ibn Abuna Ahmad Tijani ya faɗa. Bautan gumaka daidai ne. Duk wanda ya bar bautan gumaka, ka gwargwadon barinsa ga bautan gumaka, gwargwadon rashin girmawansa ga Allah subhanahu wataala. To, mu je zuwa. Bai kare ba. Ai ina gaya muku wallahi, tunda kace sunna ne, wallahi sai ka sunnantar. Sai ka sunnantar. Jana'izan Ibnu Arabi, kai ba wai ana zuwa ba kace aje a sai akan gawansu a yi musu sallah daidai ne, wai addini ya yarda sunna ce. Jana'izan Ibnu Arabi, Ibnu Taymiyyah ya ce ana hakaito jana'izansa da aka je aka kalli gawansa aka ce gawansa Ibnu Arabi fa, Ibnu Arabi malamin Ibnu Taymiyyah, gawansa baya ma kama da gawan mutum, baya kama da gawan waliyai. Yace yadda ka san barbada masa toka aka yi gawan Ibnu Arabi.
Yanda ka san barbadawa gawan toka, haka gawan yake. Bari ku kalli wajen tukunna kafin mu ci gaba har yanzu. Kun ga a shafi ta 152, ku kalla. Ku kalla wannan magana. Kadimtu Dimashq fasadamat mautu Ibn Arabi fara'aytu janazatahu ka'annama zurra alaiha ar-ramad. Naga gawan Ibn Arabi yanda ka san toka aka barbadawa gawan, haka gawan yake. Yake fara'aituha la tushbihu janazatal awliya'i, wallahi baya kama da janazan waliyai kwata kwata gawan tashi. Kaga yanda ake hakaitowa nuna wa duniya gawan Ibn Arabi, yanda ka san toka aka barbada masa gawansa baya kama da gawan waliyai, wai ba sallah ake sai ana nema masa gafara ba. Bai kare ba har yanzu, bai kare ba har yanzu. Ga maganan nan kuma Ibn Taymiyyah ya kara kawo wata magana daban a shafi ta 218. Kun kalla nan magana ta mai sai, ku kalle ta tun daga inda na sa fensir. Ya ce fa hadhihi al-makalatu wa amsalu min adam al-batil. Ya kama maganganun bid'a kaf, sai ya ce irin wannan maganganun da ire-irenta suna da girma na wargi, suna da batan da ya wuce misali. Yace wa kad nabahna an ba'di ma bihi ya'rifu ma'anaha wa annahu batil. Mun faɗakar da daga wurin waɗanda suka san ma'ananta ma daga istilahat nasu wargi ne wannan maganar. Yace menene bayan haka? Yace wal wajibu inkaruha. Hakan lamala kai kana cewa masu inkari ma kai ba sa burge ka. Wal wajibu inkaruha fa inna inkara hadha al munkar sari fi kasir min al muslimina. Irin waɗannan barnan su da yake yawo cikin musulmai, kai mai inkari aula min inkari dinil yahudi wan nasara. La ilaha illallah. Da Allah jama'a kuna kallo, ku kalla ga wajen, ku kalla. Fa inna inkara hadha al munkar sari fi kasir min al muslimina aula min inkari dinil yahudi wan nasara. Ai inkari maganganun yan bid'an nan yafi kai wa addinin Yahuda Nasara inkari. Allazi la yadillu bihi muslimun, maganganun su ai baya bata da musulmai. Amma na wannan yan bid'a fa suna cikin musulmai ne fa. La siyama wa aqwalu haula'i sharrun min aqwali yahudi wa nasara. Ce maganganun wannan yan bid'a sharrin sa yafi maganganun Yahuda da Nasara, yafi maganan Fir'auna ma sharri. Kaga wa man arafa ma'anaha, duk wanda ya san ma'anan da yan bid'a suke magana istilahin su, wa atakadaha, ya kuma yarda da abun da suke faɗi, kana minal munafiqin. Wallahi mutum yana cikin munafikai, allazina amara Allah bi jihadihim, wanda Allah ya umarni a yi musu jihadi, a yake su ta ko'ina, cikin fadinsa jahidul kufara wal munafiqina waghlus alaihim. Yace wan nifaku, munafirci, idza azuma, idan ya girma, kana sahibu sharran min kuffari ahli kitab, mai ita sharrinsa yafi kafiran Yahudu da Nasara. Wa kana fi darkil asfali min nashmarin, babban munafiki dan wuta ne, a ƙarƙashin wuta yake. Kaga magana Ibn Taymiyya, kaga magana Ibn Taymiyya ya ce walaysa li hadhihi maqalat wajhun sa'igun law qaddara anna ba'daha yahtamilu fi lugati ma'nan sahihan. Kai ko da mazancin su a wani sashi yana ɗauka magana mai kyau, fa innama yuhmalu alaiha idza lam yu'raf maqsuda sahibiha. Ko maganan fuska biyu yake da shi, to za a ɗauke shi a fuska mai kyau ne idan ba a san fuska mara kyau ne daga ma'abutanta ba. Wa haula kada arafu maqsudahum aw kad urifa maqsuduhum, wadannan ai an riga an san me suke nufi da istilahin su. Kama urifa dinul yahud wan nasara war rafida, kamar yadda aka san addinin yahudu da addinin nasara, addinin kiri abuna yan shi'a, haka su ma yan bidan an san istilahin su kaf. Sun littattafan da suka fasara magana an san su. Saboda haka inkari ga waɗannan wajibi ne, gara ma ka sassauta wa Yahuda Nasara akan sassauta wa malaman yan bid'a. In je Ibn Taymiyyah, ba ni na faɗa ba. In je Ibn Taymiyyah, kun ga na nuna wa duniya bai kare ba, kai ma ka nuna a haka, kai ma ka nuna yanda muka nuna haka. Buɗe littafin sai ka nuna mutane ga gurin, ka nuna musu a haka.
Ga shafi ta 223, 223. Kun ga nan ma, kun ga nan ma inda na sa fensir. Yace wa aqwalu haula sharrun min aqwalin nasara. Maganganun waɗannan 'yan biɗa fa munin sa yafi maganan kristoci. Wa fiha min at-tanakudi min jinsi ma fi aqwalin nasara. Daga cikin maganganun su akwai tanakudi ji irin maganganun da kristoci madan suke yi. Wani sashi a kowanne din. Wali haza dubara wannan ne ma yaquluna bil hululi taratan wa bil ittihadi taratan ukhra. Wani sai ka samu suna magana akan hulul, wani sai magana akan ittihad. Wa bil wahda taratan, wani sai ayi magana akan wahda, bawa da Allah duk ɗaya ne. Fa innahu mazhabun mutanakin fi nafsihi. Wannan mazhabin da karan kansa yana warware kansa ma da kansa. Wali haza su baraka yulabbisuna ala man lam yafhamhu, wanda bai fahimce su ba sai su jirkita masa su ce baka fahimta yaren. Yace fa haza kulluhu kufrun batinan wa zahiran bi ijma'i kulli muslimin. Yace wannan abin suke faɗi duk kafirci ne, ijma'in malamai kakaf sun san wannan abin kafirci ne. Yace wa man shakka fi kufri haula'i ba'da ma'rifati qawlihim wa ma'rifati dinil islam fa huwa kafirun. Ya ilahi, ya ilahi. Kun ga jama'a, wa man shakka ga wajen, wa man shakka, wa man shakka fi kufri haula'i, duk wanda yake shakkan kafircin waɗannan yan bid'an, kana shakkan kafircin su ba'da ma'rifati qawlihim, bayan ka san zancen su kafirci ne gashi a fili, kuma ka san musulunci, idan kana shakkan kafircin su ya ce fa huwa kafirun, shi da kansa din ma din kafiri ne. Kaji malam, kai kana aboki da su, wai kai dan tare wacin abokinka ne, wai kuna tare kullum, wai wannan masananci sassata, wai tashdid ne wannan, wai da kai ma kai tukuna yanzu ka bari. To maganganun waɗannan mun fi ka sanin illar maganar su wallahi. Kuma ko kai idonka bai kai ka buɗe ka kalla ba, mun buɗe tafi mun karanta wa duniya ga abun da suka faɗa. Amma tunda ba kai ne ka faɗa ba, ba kuma almajirin ka ne ya faɗa ba, ba malamin ka ne ya faɗa ba, ba ka buƙata. Ba 'yan tawagan ku ne ba, ba 'yan kungiyan ku ne ya faɗa ba, ba ka buƙata. Kuka juya mata baya. To Ibn Taymiyyah ya ce wallahi duk wanda ya karanta littafin sunan maganar su ya sani, ya karanta ya sani, ya kuma san musulunci tukuna, bai yarda kafirai ne ba, ya ce shi kafiri ne. Kaga shi ma sai ka ce mutashaddid ne. Eh, kai ma ka ce Ibn Taymiyyah ma shi ma mutashaddid ne. Duk wannan maganganun nasa da muka kawo mutashaddid, shi ma mai sanantawa ne. Ko ka ce shi ma kai da kamar da ka faɗa bai fahimci addini ba, haka ka ce shi ma ka ce bai fahimci addini ba, sai ka bari haka. Ibn Taymiyyah ma bai fahimci addini ba, ka bari haka. Ko abun da ya kawo saɓani abun da musulunci ya koyar ko sunna ta koyar, ka bari haka tun da kawo da farko. Bai kare ba har yanzu, ga Majmu'ul Fatawa har yanzu mujalladi na 14, ga ta nan. Kun gani Arabi ashar anan ka juya ga 14, amma ainihin sa 27 da 28. To yana magana akan 28 ɗin nake magana, a ciki zan yi magana. 28. 28, shafi ta 116. Kun gana yana magana akan da'ilar bid'a da azzalumai da masu barin sallah da wanda ba sa ba da zakka. Sai ce wa haza haqiqatu qawli man kala min as-salafi wal a'imma. Wannan shine hakikanin zancen maganganun magabata daga salaf, daga shugabannin addini. Yace inna du'ata ila al-bida'i, masu kira zuwa ga bid'a, masu kira zuwa ga bid'a, la tuqbalu shahadatuhum, ba karɓan shaidansu. Kana kallo, ba karɓan shaidansu. Wala yusalla khalfahum, ba sallah, ba abin su sallah. Ko baka kallo mai kyau malam? Wala yusalla khalfa, ba bin su sallah. Wala yukhadhu anhum al-ilmu, ba ɗauka ilmi a wajen su, ba ɗauka ilmi a wajen su. Wala yunakahun, ba aure musu da ɗaya. Fa hazihi uqubatu lahum hatta yantahu. Wannan shine uquba su har idan suka daina, sai har sun daina, sai sun daina. Wali hadha yufariquna baina da'iya wa ghairi da'iya.
Duba da haka magabata suna raba tsakanin dan bid'a da yake kira da wanda baya kira. Lianna da'iya azhar munkara, don wanda yake kira ai ya bayyana munkarin a zahiri, shi duba da haka fasta haka ukuba, ya cancanci ai mai ukuba tun da shi ya bayyana da kira zuwa yake fa zuwa ga kan bid'a. Ai bi khilafil katim, saɓani wanda yake boyewa, wanda yake kira ba karɓar shaidansa, ba sallah a bayansa, ba ɗauka ilimi a gurinsa, ba aure masa da ya. Amma ai kaji mai tambayan cewa yayi alakan su ya kai su aurar masa da ya, su masu aure nasu. Imam Malik alaihi rahmatullah ya ce ba aurarwa dan bid'a ya, ba aure daga dan bid'a, ba a sallah a bayan dan bid'a, ba halartan jana'izan dan bid'a, inji Imam Malik. Imam Malik, Imam Darul Hijra, wallahi ya ce ba aurarwa dan bid'a mata, ba aurar da yar, ba aurar yarsa, ba sallah a bayansa, ba a zuwa kan jana'izan dan bid'a, inji Imam Malik. Bai kare ba har yanzu. Na gaya muku dalili ɗarin nan fa sai na barwa baya. Wallahi sai na baro ta a baya kaf ko lokaci ya halinsa. Dalili 100 ba wallahi sai na kai. A nan dai shafi ta 131 daga Majmu'atul Fatawa na Ibn Taymiyyah, ku duba. Yace wakala ba'dhum li Ahmad ibn Hanbal, wani suka ce Imam Ahmad ibn Hanbal, innahu yaskulu alayya na kula fulanun kaza wa fulanun kaza, yana yi mun nauyi a ce wani nan ba karɓa hadisin sa, wani dan bid'a ne a kaurace, wani kaza, ko ba min jarhu ta yana mun nauyi faɗi haka. Yace fa kala idza sakatta anta wa sakattu ana famata ya'rifu al-jahilu sahiha min al-taqim. Idan kai shiru baka magana akan yan bid'a, ni ma bana magana akan yan bid'a, to yaushe jahili zai fahimci mai kyau da mara kyau? Idan kowa ya shiru baya magana akan yan bid'a, yaushe jahili zai fahimci mai kyau da mara kyau? Ibn Taymiyyah, Imam Ahmad ibn Hanbal ya faɗi wannan maganar. Kai ka je ka koyar da abin da zaka koyar, tunda farfajiyanka a can ne, ka bari wanda shi ma nan farfajiya shi ma yayi ta koyar a gurin. E la tadkhulu min babin wahidin. Kai ka je ka yaki can, ka koyar da sarkin da alwalan, wance ya koyar da ilimin raba gado, wance ya koyar da kaza, shi ma wannan ka bari ya ta sukuwa ta nan janibin. Wannan shine tafiya, shine wayewa. Amma tunda kai baka yi, bari kar kowa yayi. Masu yi din ma kai a wajen ka kana kiyama su ba su yi maka ba, ba sa burge ka masu yi din ma. Kaga irin shi ba. Allah ya shirye ku wallahi. Allah ya shirye ku. Wannan Fathul Qadir na Shaukani ne. Fathul Qadir na Shaukani. Kun kalla Fathul Qadir na Shaukani a wannan shafi ƙarƙashin ayan nan, ƙarƙashin wannan aya, wa ma alana yatakun min shay'in walakin dhikra lam yatakun, ba wannan aya ba, ƙarƙashin fassaran wannan aya. Duk da a ƙarƙashin ne, wa katabi hukamuka wa huwa al-haqqu lasu alaihim bi wakil. Kun ga ayar ƙarƙashin nan ne fassara, cikin fassarar nan ya ce. Kun gani? Ana kallon gurin inda na aje hannu. Yace wa fi hadhihi al-aya mau'izatun azimatun. A cikin wannan aya akwai wazi babba liman yatasammahu bi mujalahatil mubtadi'a, duk wanda yake ganin zama da dan bid'a ba komai ba ne. Shi a wajen sa zama da dan bid'a ba wani abu ba ne, balle ya koyi abokin shi ba wani abu ba ne. Gare shi akwai aya. Yan bid'an da allazina yuharrifuna al-kala yuharrifuna kalam Allah, wadannan suke musanya maganganun Allah, zama da su illa ne bai sani ba, wanda suke wasa da littafi, suke wasa sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, wa yarudduna zalika ila ahwa'ihim al-mudilla, suna mayar da wannan zuwa ga son zuciyarsu, wa bid'ihim al-fasida, suna mayar da wannan zuwa ga bid'a su mummuna ɗin nan. Zama ma da su akwai bala'i. Fa inna idza lam yunkir alaihim, idan har bai musu inkari ba, wa yughayyiru ma hum fihi, bai musanya abin da suke kai na batan ba, to wallahi fa aqallul ahwali an yatruka mujalasatahu, mafi ƙarancin abun da zai yi to ya daina zama da su. Mafi karanci kawai, fa aqallul ahwal, mafi ƙarancin hali shine kar ya zo da yan bid'a. Wa zalika yasirun alaihi ghairu asir, wannan kan mai sauƙi ba mai nauyi ba ne, kawai zama shine ƙaramin aiki, dan ƙaramin daga halaye.
Kar ya zauna da 'yan biɗa. Kaga maganan Shaukani a Fathul Qadir, kai wai kana zuwa gidansu, wai abokinka ne, wanda baya shine bai fahimci addini ba, wai hakan addini ne, wai hakan sunna ce. Sunnan gidan waye? Sunnan gidan waye? Sai ka sunnantar wallahi, sai ka sunnantar, sai ka nuna duniya ga inda ta zama sunna. Magabata su ta dan biɗa babu sulhu, babu sulhu da dan biɗa sai in ya bar biɗa wallahi. Ga magana Imam Shafi'i akin Siyar A'lam an-Nubala na Imam Zahabi. Ga magana Imam Zahabi akin Siyar A'lam an-Nubala. Magana Imam Shafi'i ka kalla ga Zafarani yake faɗa wa gairu samina Shafi'i yaqulu hukumi fi ahli al-kalam, hukuncin da ni Shafi'i zan bayar akan yan biɗa an yudrabu bil jaridi. Kaga duka ma ke musu malam, bulala ake musu. Yace wa yuhmalu alal ibli, a aza su akan rakumi a yawo da su, wa yutafu bihim fil ashair, a dinga yawo cikin kabilu, yunada alaihim, ana kira a kansu, a ce haza jaza'u man taraka alkitaba was sunna wa akbala alal kalam. Wannan shi sakamakon wanda ya bar Qur'ani da hadisi, ya rungumi magana mutane, ga irin sakamakon da za a yi masa. Kaga malam yanda magabata suke ba su soke tsakaninsu da yan biɗa, wai kai kana maganan hakan ma din zafi ne. Mu je zuwa, mu je zuwa, zan cike ta dare insha Allah ta'ala. Mu je zuwa a littafin al-Ibana, a littafin al-Ibana shafi ta 137, juzu'i na 7, a juzu'i na 1, shafi 137, al-Ibana, magana mai lamba 375, Ibrahim an-Nakhai yake cewa la tujalisu ahlal ahwa, kar kuna zama guri guda da yan biɗa, fa inna mujalasatahum, don zama da yan biɗa a guri guda, tuzhibu bi nur iman, yana tafiyar da hasken zuciya, yana tafiyar da hasken zuciya. Wa tuslibu mahasinal wujuhi, yana ɗauke kyawun fuska. Zama faɗa dan biɗa yana ɗauke kyawun fuska. Wa turisu albaghida fi qulubil mu'minin, kuma zai haifar da kiyayya a gaban mu'minai. Kuma wallahi haka ne, haka ne. In kana kallon malamai sun haɗa alaka da ɗan biɗa baka jin haushi, halaka haɗa alaka da ɗan biɗa baka jin haushi. Dalili na gaba, a cikin Sharh Sunna na Barbahari, shafi ta 139 ko 138 zuwa 139. Sannan kuma ka wuce littafin Al-Ibana Ibn Battah, juz'i na 2, shafi ta 260, Fudail ibn Iyad alaihi rahmatullah yace man ahabba sahiba biɗa ahabata Allah amalahu wa akhrajahu al-islami min qalbihi. Wannan da na kawo shi shahid. A cikin Tabakatul Hanabila, juz'i na 1, shafi ta 142, al-Imam al-Husayn ibn Ali yake cewa man qala lafzi bil Qur'ani makhluqun aw al Qur'anu bi lafzin makhluqun fa huwa jahmiyyun, wal jahmiyyatu indana kuffar, wal lafziyya zanadikatun hadhihi al umma wa hum ashadduhum ala an-nasi iltibasan wa tashbihan. Karɓa yanda suke nuna wa duniya kiyamar su ga 'yan biɗa. A cikin littafin har yanzu dalili na gaba kenan, littafin al-Ajurri na littafin Ajurri na kira shi a shari'a, shafi ta 219, magana Ibnu Aun yake cewa lam yakun qaumun, babu mutanen da abgada ila Muhammad ibn Sirin, mafi kiwa Muhammad ibn Sirin ya fi sananin kiyayya gare su, ya fi sananin ƙyama da nuna adawansa gare su, min qaumin ahadasu fi hazal kadri ma ahadasu, kamar wanda suka kirkiri addini, suka kirkiri biɗa cikin addini, masalar kadariya. Ba wanda ya fi ki Imam Shafi kan yake ku bayyana a bayyana ni nake Shafi'i ba na son yan biɗa. Zan zo karanta muku littafi na gaba, al-littafin al-Intiqa na Ibn Abdul Barr, al-Intiqa na Ibn Abdul Barr, kuna rubutawa shafi ta 34, magana Abdullahi ibn Wahab al-Maliki yace kala Malikun, Imam Malik yake magana. Imam Malik ya ce ahlul ahwa'i, waɗannan 'yan bida'a, bi'sal qaumu, sun fi kowa mune, tir da 'yan bida'a. Wannan kalmar ma ba za ka iya faɗa ba fa. Wallahi wannan kalmar a yanzu kai ba za ka iya faɗi ba. Imam Malik a littafi yake bayyana wa gurin ka ga ka ɗalibai, kai baka isa baka faɗa gaban karatu a gaban ɗaliban ka ba. Yace ahlul ahwa'i, waɗannan 'yan bida'a, bi'sal qaumu, tir da su, mafi muni mutane. Sai ya ce la yusallamu alaihim, kar ai musu sallama. Kaje wannan magana malam? Imam Malik ya ce kar ai wa 'yan bida'a sallama. Amma sai ka kake iddiyayin kai malikiya ne, ga abin da Maliku yake faɗa. La yusallamu alaihim, ba ai musu sallama. Wa atizaluhum ahab, ka guje musu ya fi soyuwa a gurin Maliku ya ce. Ka guje musu, ka nisa da su, shine abin soyuwa a gurina. Ka gane? Magana na gaba daga Sharh wal Ibana, ina da su duk wayan zan buɗe ne lokaci zai wuce ne. Darin da nake son kai ne lokaci zai wuce ne. A yanzu mana sai na kai ta 40. To a Sharh wal Ibana shafi ta 149, kuma ban fi 40 ba, ina ga ko 60 ma yana ga zan kai. Mu jere ba da mu ko nawa ne. Arta'a ibn al-Mundir yake cewa la an yakuna bani fasikan min al-fusak, da ɗana dan ciki na zai zama fasiki daga cikin fasikai. Wallahi ɗana ya zama fasiki ahab ilayya min an yakuna sahiba hawan. Wallahi ya fi soyuwa gare ni da ɗana ya zama dan biɗa. Kala malam, kaji bara'awa duniya suke nuna walwala wal bara'u. Yace da ɗana zai zama fasiki ya fiye mun soyuwa wallahi da a ce ɗana ya zama dan biɗa. Kaga bara'a. To na gaba, aqidatu salafi wa ashabul hadis, littafi kenan, shafi 114 zuwa 115, maganan Imam Ismail bin Abdurrahman Sabuni yake magana akan salaf, magabatan ƙwarai. Yace wa yubghiduna ahlal bid'i, magabata suna kiyaman yan bid'a, allazina ahadasu fi dini, wanda suka kirkiro wani abu a addini, ma laysa minhu, wanda da babu a ciki. Wala yuhibbunahum, tab ba sa son yan bid'a. Wala yushabunahum, ba sa aboki da dan biɗa. Malam ina zuwa, ba sa aboki da dan biɗa. To kun gani jama'a, kaga ba sa kaunan yan biɗa, ba sa aboki da dan biɗa. Kai kuma kace wai dan Dahiru Bauchi ma abokinka ne, kuma kana iddiyayin wai hakan shine sunna, kana iddiyayin kuma hakan addini ya yarda, kana iddiyayin cewa wanda yake baya aboki da yan biɗa, ko baya tsayawa kan jana'izan dan biɗa, ko baya kyautata alaka da dan biɗa, shi bai fahimci addini ba. Haka kuka ce. Kai malaman ƙungiya, wallahi ku ji tsoron Allah fa, ku ji tsoron Allah, wallahi za ku tsaya gaban Allah. Ku nuna mutane daidai. Ni ba Sheikh Balalau ai yana burge ni, ni ban san shi da mujamala ba gaskiya. In ma yana yi to ya fi sauƙi akan saura. Kai yaya zaka je ka bankar irin wannan abun a tsakiyar al'umma, kuma garin da kai ba ko ma garin ku uku ko huɗu ba ku a garin, ku gaya mutane daidai, mai tambaya muku tambaya, ku ajiye tambaya gurin sa, ku ba da amsa daidai, kuna mujamala. Suka ce yace wala yasma'una kalamahum, ba sa sauraron maganan dan biɗa, sauraron maganan dan biɗa ba sa yi. Wala yujalisunahum, ba sa zama guri guda da dan biɗa. Wala yujadilunahum fi dini, kai ko mujadala sai dai daruratan, wallahi ba sa so. Suka ce idan suka zo suka tarar da yan biɗa suna magana, suna rinsa, suna danna kunnen su masu wuce. Ka je ka duba akwai a rubuce ko babu. A littafin Ibn Sa'd a cikin Tabakat nashi, juz'i na 7, shafi ta 184, magana Abu Kilaba yake cewa inna ahlal ahwa'i ahlud dalala, waɗannan 'yan bid'a su ne batattu ajin farko. Yace wala ala masirahum illa ila nan, ni dai kan a fahimta ta banga musu makoma ba lahira sai wuta. Ka gani malam, yanzu kai ka magana sace wuta yana hannunka ne, baya kan manhajin sunna. Shi ma Abu Kilaba mutashaddi ne, bai fahimci addini ba ko. Eh, mu je na gaba. Ina ga muku dalilan, wallahi sun fi dariya. A cikin Zammul Kalami wa Ahlihi, juzu'i na 2, shafi ta 71, Humaidi yake faɗa magana, Humaidi magana malamin Imam Bukhari ne, yake cewa wallahi la an aghzuwa haula'i allazina yarudduna hadith rasul sama, da zan yaki waɗannan da suke mayar da hadisin annabi, ko su ce ba ruwansu da hadisi, ko su taka wani abu hadisin, wani hadisi su wuce, da zan yake su, ahabbu ilayya nagzuwa iddatuhum min al-atrak. Al-atrak, makiyan atrak da ire-iren su dubu zan yaka, na fi so da in yaki waɗannan da suke juyawa hadisin annabi baya, yan bid'an nan. A cikin Alibana, magana na gaba, juzu'i na 2, shafi ta 273, 273, Ibnu Aun ya ce man yujalisu ahlal bid'i, wanda yake zama da yan bid'a, ya ce wanda yake zama da yan bid'a, to Allah ya sa ya gane da su daidai ne, ko ma wane ne, daga ƙungiyar suka koya, daga malaman ƙungiyar suka koya, ko daga wane ne malam, ba sa kan manhajin sunna. Wallahi ba sa kan manhajin sunna. Mu ne ga manhajin sunna muke karantarwa. Ibn Aun ya ce duk wanda yake zama da yan bid'a, ya ce wallahi ashaddu alaina min ahli bid'i, mun fi jin shi wanda yake zama da yan bid'a, yake hada alaka da yan bid'a, wannan irin mutumin nan mun fi jin zafin sa sama da dan bid'a da kansa. Kaga magana Ibn Aun, wanda suke hada alaka da dan bid'a, suke rungume rungume da sauransu ɗin nan. Wai wani mun nake ji shi kwanan nan, wai yana cewa wai an yi ana magana akan muna runguma yan bid'a kamar abokanai muka samu, mun runguma mu ina ruwa, ni ina ruwa na, sai da kafiri anan, sai da wani kafiri ma anan, ko in sai da wani kirista ma anan, ko in sai da bid'a mu ɗauki foto, ina ruwa na. Kaji wannan malam, tunda yanzu maganan babu a babin karatu, magana ina ruwa na yanzu, maganan dalili da babu. An ce magabata ba haka suke ba. Maimakon ka kawo dalilin cewa eh haka ne ga dalili, wai ni ina ruwana, wai duk wanda almajiri na ne, duk wanda almajiri na ne ya yarda magana na, to wai in ayi magana a kaina shi kar ya damu. Wannan kana kashe zuciyar almajiranka ne malam. Da ba haka zaka faɗa ba, da cewa zaka yi duk inda kuka kalla gaskiya ku karkata zuwa garin kar ku bi ni, da haka zaka faɗa ka cika malamin sunna. Da haka zaka ce duk abin da aka faɗa da nan wanda ni na faɗa ko wanda nake yi, in kun ga ya saba da sunna ku ajiye nawan ku ɗauki wancan, da haka zaka faɗa. Ba wai zaka ce da wai duk ana magana akan ka ko kana rungume da yan bida wai kar su ji zo komai. Malam, wannan ba sunna ba ne, wallahi ba sunna ba ne. Ibnu Aun ya ce da wanda yake zama da dan bid'an gara dan bid'an, mun fi jin zafin mai zama da dan bid'a sama da dan bid'an, inji Ibnu Aun. Ka duba Libanatul Kubra, akwai wannan magana ko babu, juzu'i na 2. Imam al-Qurtubi a tafsirinsa, magana na gaba, juzu'i na 17, shafi ta 308. Imam Malik alaihi rahmatul istadalla Malikun, Imam Malik ya kafa hujja a ayan da muke magana akan la tajidu qauman ɗin nan, a wannan aya ya kafa hujja, ya ce min hadhihi al-aya ala mu'adatil qadariyya.
Wa tarki mujalasatihim. Yana kafa hujja da kan wannan aya akan ayi gaba da yan bid'an kadariya, kar a zauna guri guda da su. Ashhab ya ce daga Malik, kar ku zauna tare da yan bid'a. Wa adihim fillahi, kai gaba da su don Allah. Imam Malik yake koyar almajiransa su yi gaba da yan bid'a don Allah. Shi ma Imam Malik da mutashaddid ne. Imam Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad ibn Hanbal, magana na gaba kenan. Na ga yanzu na kai dan kai dalilin ma ina ga yanzu kam in dai ta tafiya akwai har yanzu zamu tafi. Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin At-Tabaqatul Hanabila, ko kace Tabaqatul Hanabila, juz'i na 1 shafi ta 196, nace fa Imam Ahmad ibn Hanbal imamu ahli sunna wal jama'a. In ma me zaka faɗa a kaina, ni din ka faɗa, ina magana Imamu ahli sunna wal jama'a. Shi ma ko bai fahimci addinin ba ne, shi ma dan mutashaddid ne, ko dai shi ma dan bai gane addinin ba, bai gane sunnan annabin ba. Yake cewa iza sallama ar-rajulu ala al-mubtadi'i, idan mutum yayi wa dan bid'a sallama, fa huwa yuhibbuhu, yana son dan bid'an nan. Kai malam, idan mutum yayi wa dan bid'a sallama, yana son dan bid'a. Imam Ibn Hanbal sallama, Imam Malik ma ya hana sallama, kar aiwa yan bid'a sallama. Haba magan Usaimin, Ibn Hanbal, Ibn Ahmad ibn Hanbal ya ce duk wanda yayi wa dan bid'a masallama yana son dan bid'a. Yace alal mubtadi, dan bid'a, fa huwa yuhibbu, yana son sa. Tabaqatul Hanabila, je ka duba a littafin Mukhtasarul Hujja ala Tarikil Mahajja, shafi ta 460, Nasr bin Ibrahim al-Maqdisi shi ya fitar da maganar daga Shu'ba, yake cewa kana Sufyanu Sauri, Sufyanu Sauri kam kai ma ka san waye shi. Kana Sufyanu Sauri, Sufyanu Sauri ya kasance yubghidu ahlal ahwa'i, yana kiyama, yana gaba da yan bid'a, wa yanha, yana hana ɗalibansa an mujalasatihim ashaddan nahi, yana hana almajansa kar su zauna da yan bid'a, hani mai zafi yake yi, ashaddan nahi, hani mai zafi yake hana almajansa kar su zauna da yan bid'a. Kuma shi mafi yana nuna musu ya fi su kin yan bid'a. Kaji shi ma? To, hujja na gaba a cikin al'adabu shar'iyya, juz'i na 3, shafi 578, Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin risalansa zuwa ga Musaddid ko Musaddad yake ce da shi, wala tushawir sahiba bid'atin fi dinika, kar ka karɓi shawaran malamin dan bid'a cikin addininka. Kar kai shawara da ɗan bid'a a lamarin addininka. Wala turafiquhu fi safarika, kai ko tafiya kuke yi akan hanya ko bulaguro za ka yi, kar kai tafiya da ɗan bid'a. Kaga wannan malam bara alwala wal bara wajen magabata. To mu je zuwa bai kare ba. A majmu'un fatawa na Ibn Baz, juzu'i na 27, shafi ta 247, Ibn Baz ya ce fala yajuzu li ahli al-ilmi as-sukutu wa tarkul kalami lil fajiri wal mubda'i wal jahili. Baya halatta ga malami yayi shiru ya daina magana akan fajirai, baya halatta ga malami ya daina magana akan 'yan bid'a, baya halatta ga malami ya kai daina magana akan jahilai. Ya salam, ya salam, ya salam. Kai kaji magana Ibn Baz malam? Ina ahlus sunna yanzu? Ina ahlus sunna? Kuna idiyaye ko ahlus sunna? Tawagar ko ahlus sunna kuna magana tawagar ma ahlus sunna ce. Ga shugabannin abin da suke faɗi. Fala yajuzu, ai kowa ya san la yajuzu, baya halatta li ahli ilmi, Ma abocin ilmi wanda ya karatu baya halatta gare shi. Ai ya kamata ma ku yi magana, mu mu yi shiru. Mafi kyau wallahi ku ne ku yi magana kan yan bid'a, mu mu yi shiru. To duk tunda ku ba ku yi ba, Allah ya sauke muku nauyi da na kasara ku, sai ku bari su tafi. Amma tunda ba taka bace, bari ka bai da baibaye kare tafi. Abba malam, abunda Allah ya daga waye mai saukarwa ne? Allah babu. Baya halatta ga malami yayi shiru. As-sukut shine shiru, ya riƙe bakinsa baya halatta. Wa tarkul kalam, ya daina magana, lil fajiri wal mubda'i wal jahili, fa inna hadha galatun azim. Yace wannan kuskure ne babba, a ce wai ka wai kai baka magana akan biɗa, wai baka magana akan yan biɗa, wai ni ban cika magana ba akan waɗannan, ni ban cika magana ba akan yan biɗa. Wai kaji, wai wannan shi malanta ne, wai shi wannan tawadu yake yi, wai shi bai cika magana akan yan biɗa, wai shi wannan yana ga tawadu ne, shi wannan yana ga je karɓa Ibnu Taymiyya. Duba Ibnu Taymiyya malam, tunda kaya da shi malami ne, wallahi tallahi rudud na Ibnu Taymiyya fi karatu tana koyarwa haka yawa. Ga in ka san wa Ibnu Taymiyya, maganganunsa, wallafe wallafensa game da raddi ga yan bid'a ba sa kirguwa. Magana na gaba, ina so in kawo magana suke munasaba da wannan. Wannan na karanta shi yanzu a cikin Talbis Iblis. Ina magana kan yawwa ga maganan Ibn al-Qayyim, magana Ibn al-Qayyim a littafin I'lam Muwaqqi'ina Arabil Alamin, dukkan su akwai juz'i na 3 shafi ta 329. Yace Ibn al-Qayyim yace kuburu fusaki ahli sunnati rawdatun min riyadil janna. Shi mai kayayyaki yace kaburburan ahlus sunna ko fasiki ne in dai sunna yake bi, malam ba dan biɗa ba ne, yake kabarin sa rawdan aljanna ne. Yace wa kuburu bari ahlil biɗa, yace kabarin dan biɗa ko wanda yake kan ibada tukuru in dai dan biɗa ne, yace hufuratun min hufarin nari. Kaga albala alwala walbara. Imamul Barbahari magana na gaba a cikin Sharhus Sunna, magana mai lamba 149 shafi ta 124, Amin MD Masruf. Barbahari ya ce iza ra'aita ar-rajula min ahli sunna, idan kaga mutum yana cikin ahlus sunna, sunna yake bi, radi'at tariki wal mazhab, fasikan fajiran sahibu ma'asin dalan wa huwa ala sunna, yana tafiyansa akwai a karkace yake, amma dai yana da yadda shi sunna ne, amma akwai dan susa susa haka, akwai dan wani abu na kurakurai haka, akwai wani sabo tare da shi haka haka ya dan bata. To fashafu duk yadda aka yi za ka kai aboki da shi, kai aboki da shi yafi sauƙi. Shi sunna ne amma yana da kurakurai, to kai aboki da shi yafi. Wajlis ma'ahu, ka zauna da shi yafi. Fa innahu laysa yadurruka ma'siyatuhu, sabo sa kansa bai cutar da kai in dai sunna din yake bi. Amma yace wa iza ra'aita rajulan mujtahidan fil ibadati, in kaga mutum ko mujtahidi ne a ibada malam, mutakashifan muhtarikan bil ibadati, amma sahibu hawan, bin son zuciya yake, dan bid'a ne, fala tujalisu, kar ka zauna da shi, wala taq'ud ma'ahu, kar ka zama tare da shi, wala tasma'a kalamahu, kar ka ji zancensa, wala tamshi ma'ahu fi tariqin, ko akan hanya ko kun tafiya tare guri guda, kuna tafiya tare aboki da aboki akan hanya, kar ku yi. Yace ban aminta ba, tabbas sabon sa zai taba kashi din. Barbahari, ka ce Barbahari mota ce ne ma ba sunna yake bi ba, shi ma din sai ka faɗa muje, sai ka faɗa muje. Abul Jauza a littafin Al-Ibanatul Kubra na Ibn Battah, na Ibn Ibanatul Kubra na Ibn Battah, magana Abul Jauza, juz'i na 2, shafi ta 476. Abul Jauza yake cewa la an yujawirani al-qiradatu wal khanaziru fi ɗari, da wallahi birai da aladu, birai da aladu da za su zama makoci a gida, ga gida na ga gidan birai, ga gida na ga gidan aladu, ahabbu ilayya, ya fiye mun soyuwa wallahi, min an yujawirani rajulun min ahli al-ahwa'i, da wani dan bid'a ya makoci da ni. Gara biri da alade su yi makoci da ni wallahi, da a ce dan bid'a zai makoci da ni. Ga gara dan biri ya aboki da biri, ya aboki da kai, gara alade ya aboki da kai akan dan bid'a ya aboki da kai. Ga magana Ibn Jawza, Abul Jawza, magana Abul Jawza cikin Alibana, ka je ka duba. Wana duka malaman da nake kawo, muke kawowa, su dukan su ba su gane addinin ba ne? Dukkan su irin mu ne kake kallo? Ganin da kallo da kake mana na yanzu 2024 haka kai musu ma kake musu. Ka kala murin yara ne, sabon tashi ne, masu zafi ne. Mu ma da mun yi mun gaji, wai shi ma da yayi ya gaji, wai shi ma da yayi har yana can wajen sa, wai ku kawo a ayoyi masu zafi kawai zai kawo wasa mutane, wai daga sai ya fahimci wani hakan kuskure ne, shi yanzu ya fahimta ya sauka. Waɗannan su ma din su ma me ga Abdullahi ibn Abbas, sahabin Annabi Abdullahi ibn Abbas, a cikin shari'a juri ya kawo shafi ta 453, juz'i na farko. Ibn Abbas ya ce la tujalisu ahlal ahwa'i, kar ku zauna da 'yan biɗa wuri ɗaya. Fa inna mujalasatahum, zama da ɗan biɗa guri guda, ka ɗauke shi abokin zama a majalisa, ya ce mumarradatun bil qulubi ko mumarridatun lil qulubi, yana raunana zuciya, yana raunana zuciya. Zama da ɗan biɗa yana raunana zuciya, inji Abdullahi ibn Abbas. Kai abokinka ne wai wannan ba abun yi diyaye ne kana buga baki. Fudail ibn Iyad ya ce, Fudail ibn Iyad a cikin Sharhu Sunna na al-Ibana na Ibn Battah, a Sharhu wal Ibana na Ibn Battah, shafi ta 175, Fudail ibn Iyad ya ce man tabi'a janazata mubtadi'in, ba wai yana tambayan ka akan haduwan su akan jana'izan dan biɗa kace sunna ne, kace sunna ne. Nace maka Ibn Taymiyyah ma ya ce biɗa ne, kar ya sai akan, kar a sai akan jana'izan su. Imam Malik ya ce kar a sai akan jana'izan su. Na kama maganganun malamai da yawa, kar a sai akan jana'izan su. To ga ma Fudail ibn Iyad shi ma ya ce man tabi'a janazata mubtadi'in, duk wanda ya bi gawan dan biɗa zuwa masallaci ko wajen sallah, lam yazal fi sukhtillahi hatta yarji'a, ba zai gushe ba yana cikin fushin Allah har ya je dawo makabarta. Kai malam, zan nuna muku wannan gurin ko kalla, wannan gurin na so ku kalla, wannan gurin so ku kalla. Duk wanda ya bi gawan dan biɗa ba zai gushe ba yana cikin fushin Allah har ya je ya dawo. Tunda tambayan taku a ciki da kai wannan, ɗayan ahlu sunnan Ghana suna iya kiyamar hada alaka da 'yan biɗa, suna iya kiyamar su, su ga babban malami ya sai yana sallatan gawan dan biɗa, kai kace kace wai hakan sunna ne, wai su wai wannan zafin kai ne hakan. To ga Fudail ibn Iyad ya fito zafin kai, shi Ibn Taymiyyah ma su ma zafin kai irin su ne, ka faɗi haka in ka haihu. Imam Shafi, Imam Malik ma mai zafin kai ne shi ma, ka faɗi haka. Gashi nan Fudail ibn Iyad, kun ga magana Fudail ibn Iyad. Wa qala al-Fudail man tabi'a janazata mubtadi'in, wanda ya bi gawan dan biɗa, lam yazal fi sakhatillahi hatta yarji'a, ba zai kushe ba yana cikin fushin Allah har ya dawo. Ka kalla malam, ka kalla, ka kalla, duk wanda ya bi gawan dan biɗa yana cikin fushin Allah har ya je ya komo. Shi ma rin kaga dama ka ce mutashaddid ne, shi ma ka ce mutashaddid ne, shi ma ka fare ka ce bai gane addini ba ne, shi ma bai gane addini ba, shi ma din mai zafi ne, ka bari haka. Mutum yana magana akan Hakkin Allah na suka karɓa. ‘Yan bida sun karɓe wa Allah hakki, sun ba wa shahinnai, sun karɓe wa annabi hakki, sun ba wa waliyansu. Muna magana tukuru babu dare babu rana. Duk sana muka samu fursa sai mun haska ga gurin. Wannan maganan kabaira ce, wannan maganan bid'a ce, wannan maganan kafirci ne. Muna nuna wallahi tallahi na rantsuwa da Allah, waɗanda suka dawo sunna akan abun da muke faɗi ba zan iya lissafo su ba Allah. Wallahi ba zan iya lissafo su ba. Ko a satin nan da nake rayuwa, wannan satin da nake rayuwa zai kai mutum kusan 10 da suka ba suna bid'a suka dawo sunna wallahi tallahi. Dalilin abu da muke faɗi. Mun kalla akwai riba a ciki. Kuma shine manhajin magabata. Amma kun kuma sai ku ce wai kuna raina manyan malamai. Wai kaji abin mamaki ma fa, malamin ƙungiya wannan na Kaduna waye Ibrahim ɗin nan wanda yake Abuja, wai yana ga wai su manya irin su Shehu Ɗayar Bauchi. Kai kaji fa abin da ake faɗi daban. Kaje kana alakantara suna zagi, kuna zagin nan manya, kuna zagin manyan malamai da suka yi kafin a haife ku, kuma akwai suna kasuwa. A in manyanta ne Iblis ya fi kowa girma. In manyanta ne shekaru ne Iblis ya fi kowa girma. Ina ka ajiye shi? Ana maganar malam dalili. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Nabi'uni bi ilmin bi hujjatin baliga. Kai magana game da hujja sayayye malam ake so a yi magana, ba wai kame kame kake yi ba. Imamu Sujuzi haka zaka kara inda muke haka zaka yi. Sujuzi ya ce a littafin Risala nashi ga Ahlu Zubaid shabita 208 ya ce anna kulla man yuharibu ahlal bida'i, duk wanda yake yaki da yan bid'a baya ba su iska kakaf, ya ce nasabuhu, sai kaga sa su jingina shi ila sabbil ulama, wai yana zagin malamai. Abin da kuke kira kai, idan mutum yana yakan yan bid'a sai su ce yana zagin malamai. Me ya suke haka? Li yunaffiru al'awama anhu, don su kori jahilai kar a saurare shi, sai a ce yana zagin manya. Wannan makami ne na yan bid'a malam ka ɗauka. Wallahi tallahi. Wai kar ka gamu kuma yara ne, mu ba yara ba ne malam. Wallahi tallahi mu ba yara ba ne. Mun fi ƙarfi kai ka ce da mu yaro, mun wuce wannan gurin. Allah da ya halicce mu a Qur'anance ya ce mu ba yara ba ne. To, na ga yana nuna waya na zai shut down. Ina ga ba zan take wannan maganan ba, gaga yana nuna zai shut down. Zan sauka ko gobe insha Allah ta'ala zan karasa duk da ko.